Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 74 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Zaune yake jingina da gado, minti minti zai ɗago ido ya kalla agogo ya sake saukewa. Tun yana sharewa har ran shi ya fara sosuwa. Adda Sumayya da ke zaune kan kushin ita kuwa tagumi ta zabga tana kallon shi. Can ita ma ta kalli lokaci, 2 saura a agogon garin. Tun safe bai karya ba saboda sun tashi latti, gashi Bilkisu na da class da safiyar. Su haƙuri ta bashi akan Adda Sumayya ta bashi abinci in ta dawo, ta mishi alkawarin za ta bashi na rana. Gashi har yanzu bata dawo ba, kuma bai ci na safen ba. Ayan, wani kam hannuwanka ka rasa ni da zaka zauna tun safe kamar wani jinjiri kana jiran Bilkisu ta dawo? Ko ɗan da ke jiran nono yanzu dole ya hakura ya sha madara. Ka kira ta, ka kira ta kuma ka ce baka samu lambar ta ba. Ni kan wai lafiyarka kuwa? Bai kalle ta ba kamar yadda bai yi niyyar amsawa ba. Murmushin ka raina mun hankali ta ce, Ayan, wani irin so ka fara yi wa yarinyar nan ne? Yar aikin gidanka ce fa. Da sauri ya kalle ta cikin wani irin yanayi ya ce, kar ki ƙara danganta ta da yar aikin Maman Aisha. Kaddarar ta ce ta jefo ta, kuma alhamdulillah da wannan kaddarar ta zama sila haɗuwar mu. Kuma ni ban ce miki ina son ta ba, to sayin ta kawai nake. Dariya ta saki sai da ta yi sosai kafin ta miƙe tana kallon ƙofa ta ce, na rantse in baka sauke abin da ke kanka ba, zaka sha wahala. Ba ka son mace ne kake mata irin wannan abun? Kai kana ganin abu mai sauƙi ne ko? Za ta baka mamaki. Ni yanzu ma ban ga amfanin zamana a nan garin ba. Idan na fita shirye-shiryen tafiya zan fara. Tana kaiwa nan ta nufi ƙofa saboda tun daga can ta hangi Bilkisu na tahowa da sauri. A bakin ƙofa daga waje suka iso. Junansu suka sakarwa murmushi kafin Bilkisu ta ce, sannu da jinya Adda. Ya mai jikin? Adda Sumayya na hararar ɗakin ta ce, mai jiki ko ɗan taurin kai? Wallahi ya riga ya warke yanzu, iya yi kawai yake damun shi. Wai kin san tun safe bai ci komai ba? Yanda Bilkisu ta waro ido ya sa Adda Sumayya dakatawa, da sauri ta ce, inna lillahi, bai ci komai ba fa Adda. Maganin shi fa? Shi ma bai sha ba. Ayya Adda, ai da baki ƙyale shi haka ba. Wucewar da Adda Sumayya ta yi tana mitar sun ma raina mata wayo. Murmushi Bilkisu ta yi a kunyace jin yadda take jero mata tambaya kamar ta fita son gudan jinin nata. Kallon ƙofar ta yi bayan bacewar Adda Sumayya, ta san akwai aikin rarrashi a gabanta yau. Kallon kayan jikinta ta yi saboda sauri, ta san zai jira ta ko gida bata koma ta sauya kaya ba. Wando brown ne a jikinta da kuma riga orange color. Ta kama gashinta da ribbon ɗin kalar rigarta, ƙafarta kuma toms ne a ƙafarta. Cikin sassanyen muryarta ta doka sallama tare da tura ƙofar ta shiga. Wani irin sanyi ya ji a zuciyar shi na jin muryarta da har ya sauke boyayya ajiyar zuciya. Sai dai bai ɗago ba kuma bai amsa mata ba. Kawai da ya tone labbansa na ƙasa. Gadon ta nufa tare da ajiye handbag ɗinta da littattafan da ta taho da su. Ta ware mayafinta ta ɗora shi a kanta. Wurin abincin da ta gani ta nufa ta dudduba. Ta zaɓa mishi abin da zai iya ci tare da ɗora spoon ta koma gadon ta zauna. Jiyo da fuskar tashi ta wadda ya mayar gefe ta ce, yaya? Bai ɗago ba still, sai dai har cikin zuciyar shi ya ji kiran. A sanye ta ce, I'm sorry yaya, ka yi haƙuri, yau na yi laifi. Lecturer ɗin ne bai sake mu da wuri ba, sannan kuma sai ya sake ba mu wani assignment ɗin mai wahala da kuma ya ce a yi submitting ɗin shi gobe ƙarfe 8. Abin da ya sa na tsaya yi kenan, sai dai har yanzu ban samu amsa ɗin assignment ɗin ba. Ka yi haƙuri da na barka kai kaɗai, ka ji? Yanda ta ƙara shi da muryarta har ta fara rawa ne ya sa shi ɗagowa ya zuba mata limsassun idanuwan shi. Idanuwanta da suka cika da hawaye ta ɗan kikkifta, saura kaɗan hawayen su zubo. Ya ce, idan kika saki hawayen nan suka zubo, mun ɓata. Mai da su ta tare da dukar da kanta, ta ɗebo abincin a spoon ta kawo bakin shi tare da langabar da kai. Tsakiyar idanuwanta ya kalla tare da sakin wani lallausan murmushi. Ya buɗe baki sai da ita ma ta murmushin mai kyau kafin ta bashi abincin. A haka ta ci gaba da ciyar da shi ba tare da ya ɗauke ido a kanta ba har ya ƙoshi. Ta miƙe da nufin ta kai plate ɗin, ya riko hannunta sai da ta ɗan kalla hannun kafin ta kalle shi.
Ƙafafuwan shi ya saukar kafin ya miƙe tsaye, ya matso kusa da ita sosai kamar zai shige cikin jikinta, domin har tana jin hucin numfashin shi. Fuskar ta ya kurawa ido. Ya san abin da yake tunani a cikin ranshi. Daga ƙarshe dai ya sa hannu ya karɓi plate ɗin hannunta tare da zaunar da ita. Ya isa ga abincin ya ɗebo wani har ya dawo ya zauna a kusa da ita tana wasa da yatsunta. Ɗebo abincin ya yi ya nufi bakinta yana furta ha. Buɗewa ta ba musu ta fara karɓa, sai da ya tabbatar ta ƙoshi kafin ya ƙyale ta ya ajiye plate ɗin a gefen gadon nashi. Tare da ɗago hannun shi ya ja karan hancinta ya ce, "Mu ga wani assignment ne yau haka wanda ya firgita mun mata." Da sauri ta dago tana waro idanuwanta. Cewa ta yi, "Wayo Allah na, na manta fa tare da lauya nake, lauyan ma babba," ta faɗa cikin subutar baki. Sakar mata murmushin tabbatarwa da sauri ta janyo takardun ya matsa ta haye gadon baki ɗaya. Kallon ta ya ɗanyi kafin ya gyara zama ta buɗe ta nuna mishi bayanin da aka yi musu akan course ɗin. Ya tambaye ta, nan ta fara zubo mishi bayani cikin tsantsar nutsuwa da ilimi wanda Allah ya bata. Idanu kawai ya zuba mata yana jin wani irin shauƙin ta da santa da ke kwasar shi. Har ta gama bayanin bai sani ba sai da ta dago, ganin yana kallon ta yasa ta dokar da kanta a dan kunyace. Murmushi yayi, kunyar ta na mugun tafiya da imanin shi, ba ƙaramin hadda take goge mishi ba a kwanakin da suka yi tare a asibitin. Domin kuwa shakuwar da suka yi ba zai iya misalta shi ba. Shi kaɗai ya san irin saƙon da yake aika mata a duk sanda ya kalli tsakiyar idanuwanta. Mai da kanshi ya kan littafin, bai karɓi biron da take miƙo mishi ba, ya fara yi mata bayanin aikin cikin ƙwarewa. Sosai take fahimta tana gyaɗa kai. Bai bar ta ba sai da ya tabbatar ta fahimci assignment ɗin. Da kanta ma za ta yi kayanta. Duba next ɗin topic ɗin da za su yi, ya ɗan fara yi mata bayani akai yanda za ta iya fahimta. Ita kuma tana gyaɗa kanta. A bazata ya ji kanta ya faɗo a kafaɗar shi, da sauri ya dago sai ya ga ashe tuni bacci ma ya kwashe ta har kanta ya bungiro. Zaman shi ya gyara yanda za ta ji daɗin kwanciyar. Ɗan kwalin kanta ya zame, ya karasa zame mata ya ajiye, yana kallon kwantaccen suma goshinta da ke sheki ya bayyana. A hankali ya kai hannun shi ya shafa. Sai da ya tabbatar baccin nata ya ɗan yi nisa, sannan ya zame tare da kwantar da ita cikin mugun kulawa ya ja mata bargon. Bayan ya tattara takardun nata, kan kujera ya koma, hannun shi riƙe da system. A nan ya saya, nan ya shiga ya fara bincike akan school ɗin su, cike da fatan samun wani wata 6 a course ɗin da yake so yayi da jimawa bai samu dama ba, sai yanzu ya ji yana sha'awar course ɗin a nan garin, saboda ji yake har ran shi ba zai iya nisanta zuciyar shi da ita ba. Ta riga ta mishi mummunan kamun kazar koko. Saboda haka gara shi ma ya nema su zauna tare, baya son yin nesa da ita, ita ce farin cikin shi. Ƙarar wayar shi ne ya katse mishi binciken da yake yi. Dubawa ya sai ya ga Babba. Da sauri ya daga suka gaisa, ya tambaye shi jiki. Kai tsaye ya ce ai shi ya warke. Labari mai daɗi Babba ya bashi na yau kam Allah ya yi za su haɗu da gwaggon Bilkisu. Kallon gadon ya yi, murmushi na yalwatuwa a fuskar shi, cikin farin ciki ya ce, "Su suka zo Najeriya, Babba?" Amsa mishi ya tare da mishi bayani ta silar mahaifin Zahira ne, yanzu haka sun kusa shiga Yola, kuma gwamna ma ya ce yanzu sarkin ya iso fadar sarkin Yola da tawagar shi. Gwamna na tare da su saboda nuna da ya bai da aiki sosai, zai taya sarki tarbar sarkin Yawunde, babban birnin Cameroon. Idan suka isa fadar zai ba da umarnin a bar su su shiga, so sai su taso da sarkin maganar Bilkisu din. Cikin farin ciki ya godiya tare da fatan nasara, sannan ya tabbatar zai ci gaba da kiransu ya ji duk halin da ake ciki, daga nan sai su yi sallama. Yana sauke waya ana turo ƙofar. Nana da Islam ne, kallon su yayi tare da sauke kai suka karaso ciki, suka zauna tare da fara gaishe shi. Ba yabo ba fallasa ya amsa yana tambayar su lectures, duk da lafiya suka amsa. Gulma na muntsinin su sai dai ba halin yi. Ci gaba da danna system din shi ya can ya ce, "Ina kuka bar maman Aisha ne?" Islam ce ta ce tana can ta yi booking ɗin flight na komawa Najeriya, ta ce gobe da yamma za ta wuce. Da ta so jiran Abba, sai dai ko me aka yi mata ban dai sani ba.
Murmushi ya zai kuma magana da ta Frank ya shigo da fara'a ya karaso yana cewa cikin harshen Turanci, "Romeo, da alamu fa ka warke tunda har Juliet ɗinka ta amshi gado. Bari mu zo mu yi musallame ku, kar a samu baby a asibitin nan." Murmushi sosai a ne wanda ya mugun bawa suna na mamaki, yana kallon gadon ya ce, "Please doctor, ka rage muryarka, kar ka ta san min ita, na san ta gaji, hutu take buƙata." Dariya ke son kubcewa Islam ganin yadda ya magana tsakanin shi da Allah, yana kallon gadon ko a jikin shi. Da murmushi da Frank ya fara duba shi a nan kan kujera, bayan ya gama ya tabbatar musu jibi za a sallame shi. Sosai ya ji daɗi, dama ya gaji da zaman asibitin. Ɓangare ɗaya kuma yana jin daɗin rabuwar shi da wannan ciwo na har abada, saboda yanzu ya warke sumul. Yana kuma ƙara godewa Allah. A ɓangaren su babba kuwa, suna isowa direct fadar mai martaba Lamidan Adama suka wuce. Kai tsaye aka yi musu iso cikin karamci. A mutunci aka gaggaisa. Bayan gama gaisuwa, Abba ya gyaran murya tukun ya fara magana. "Ranka ya daɗe, mun nemi ganin ka ne saboda wani babban dalili babba da ya shafi matarka." Abba Nazan ne ya ce, "To Allah Ubangiji ya sa mu ji alkhairi." Da amin aka amsa kafin babba ya ce, "To ba mu san ko kana son cikakken bayani labarin ba ko kuma a taƙaice za mu baka saboda rashin lafiyar matarka." Kai tsaye ce, "No, gwara in san cikakken bayanin yafi." Kai tsaye babba ya fara bashi labari kamar yadda Bilkisu ta bayar, irin wahalar da ta sha, zargin da take na tura ta aikatau da aka yi, har haduwar su, har aurenta da Ayan. Yanzu haka tana karatu a can Texas kuma tana jinyar mijinta. Gabaki ɗaya falon shiru ya ɗauka, jikin kowa a sanyaye. Duk da maza ne, sai da abin ya girgiza su, har da abban Zahira da dama can bai ji cikakken bayani ba. Salati kawai abban Azan da ke yi da yake saki ne. Abin da ke damun shi yadda matar shi za ta ji wannan zancen, kuma a lokaci ɗaya yana mamakin hali irin na Amina in ya tuna abin da Azad ya faɗa har ya kai ga faɗuwar mahaifiyar tashi. Da ƙyar ya iya fara magana. "Wato a duniya ko ka ji tsoron Allah ka kuma ji tsoron mutum. Kun san silar ciwon matata kuwa?" Bai jira amsar su ba ya ce, "To Amina ce. Ta je gidan Alhassan na nan garin, tana cewa wai gidanta ne, shine Azad ya kai ta gun mahaifiyar shi. Gani ɗaya ta gane ta, ta fara tambayar ta ina su Alhassan saboda sanin tare suke, sai cewa ta mummunar gobara aka yi. Duk sun rasu, ciki har Bilkisu da ‘yarta ɗaya. Ɗayar ta rasa kafafuwa, sanadiyar hakan ya ja mijinta Ilyas ya samu paralyze." Wani irin salati ne ya tashi a falon. A zuciya Abba Abubakar ya ce, "Waɗannan mutane bai kamata a sassauta musu ba ko ta wace hanya. Ba imani a zuciyarsu ko na muskala zarrata. Ta yama duk abin da ya faru za ta yi haka fi sabilillahi?" Babba ne ya ce, "No, sun nuna mana su masu wayo ne, mu ma sai mu bi su ta bayan gida mu je a yanda suka ce din har mu ga abin da Ayan zai yi, saboda ya jima yana running ɗin case ɗin nan tun daga ran da ta gama ba mu labarin ta." Jinjina kai suka yi cikin gamsuwa da bayanan na babba. Wasu 'yan shawarwari suka yi kafin Abban Azad da tawagar shi suka nufi asibitin kamar haɗin baki. Yana isa tana farkawa. Su a tare da Azad suka shiga cikin ɗakin bayan ya ƙare wa mama kallo, yana mamakin ta yana sakewa. Wace irin muguwar zuciya Allah ya yi ta da shi haka? Sama sama ya amsa gaisuwar ta, da idanuwa yayi wa securities ɗin alamu kar su bar ta ta shiga. Kuka ta fara ganin mijin nata, shi ko ya karasa ya rungume ta ya ce, "Ki saurare ni, zan baki wani labari. Sai dai ban sani ba ko zaki iya nutsuwa ki saurare ni. Abin da ya faru ya riga ya faru, yanzu kamata yayi mu fuskanci gaba. Kin fahimta?" Shiru tai kafin ta da kanta tana share hawayen fuskarta. Sakin ta ya kama Azad ya zaunar. Zama ya shi ma kafin tiryan tiryan ya ba su labarin Bilkisu gabaki ɗaya tun daga farko har ƙarshe da kuma inda take a yanzu. Salati Azad da umman shi ke saki. Dama tun daga mutuwar Alhassan da Aisha take kuka. Gani take a cikin idanuwanta azabar da Amina ta gana wa Bilkisu, kuma shine ƙarshe za ta sake dawowa ta haɗa wani munafuncin. Tsabar rashin tsoron Allah. To ina arzikin Alhassan ɗin? Share hawayenta ta ce, "Kayi gaskiya, yanzu ba lokacin kuka ba ne. Sai dai Amina da Iliyasu sai sun yi nadamar abin da suka aikata." Katse ta da mijinta yana kan aiki a kansu, ni ma zan so da kaina na hukunta su, sai dai kamar yadda kakan shi ya roƙa, abu komai a sannu har a yanke musu hukuncin da ya dace. Kar mu bi da ƙarfi da iko, saboda idan ta hakan ne da su ma sun daɗe da shafewa a doron ƙasa.
Hawayen farin ciki ne zubo mata a lokaci ɗaya, tana murmushi ta ce, "Alhamdulillah, na gode Allah da a ƙarshe Bilkisu bata faɗa mugun hannu ba. Bata zama gurɓatacciya ba saboda takura da matsin rayuwa. Ta samu miji na gari. Duk da ban gan shi ba, amma mutuncin familin ya nuna hakan. Alhamdulillah. Sun so su wulaƙanta ta, amma Allah ya kuɓutar da ita. Ya Allah, ka sa ɗan uwana yana cikin aljanna tare da matar shi." Da amin suka amsa mata. Tare da riƙe hannun mijinta tana cewa, "Don Allah ku kai ni na ga 'yata." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.